Ta'ala barakatuhu. Ga labaran duniya, mai karantawa shi ne Ta'ala TV. Da farko ga kanunsu. Idan Allah ya kai mu ranar Litinin ne, wanda zai zama 29 ga watan 5 shekara ta 2023, wanda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari zai miƙa ragamar mulki a hannun sabon shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Alhaji Ahmed Bola Tinubu. Daga lokacin ne bayan an gama rantsar da Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima, inda wasu gwanjon zai miƙa ragamar mulki na ofishin mataimakin shugaban ƙasa ga sabon mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashin Shatima. Shi kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari zai miƙa ragamar mulkinsa ga sabon shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Ahmed Tinubu. Daga nan za a ɗunguma sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shi da muƙarrabansa za su hau jirgi da tsohon shugaban ƙasar Najeriya mai barin gado Janar Muhammadu Buhari, inda za su garzaya za su sauka a birnin Daura, domin mai martaba sarkin Daura ya shirya wata gagarumar daba da za a tarbi tsohon shugaban ƙasar Janar Muhammadu Buhari tare kuma da sabon shugaban ƙasar Najeriya Janar tare da sabon shugaban ƙasar Najeriya Sanata Ahmed Bola Tinubu. Za a yi wannan daba ne a garin Daura a fadar mai martaba sarkin Daura na murnar Buhari ya hau lafiya kuma ya gama lafiya. Saboda haka daga nan kuma za a ɗunguma zuwa jihar Borno, inda shi ma mai girma sabon gwamnan jihar Borno, Profesa Babagana Umara Zulum, wanda za a rantsar da shi karo na biyu. Daga nan kuma za mu leƙa jihar Adamawa, inda shi ma mai girma wato Ahmed Ibrahim Fintiri za a rantsar da shi a karo na biyu. Shi kuma Architect Darius Ishaku, gwamnan Taraba, wanda yayin da ya gama kenan a karo na biyu zai yi handing over a magajinsa. Za mu tsallako jihar Gombe, inda shi kuma Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya shi ne ya lashe zaɓe, za a rantsar da shi karo na biyu. Sai Sanata Muhammad Bala Kauran Bauchi, wanda shi ma karo na biyu zai yi. Idan muka leƙa jihar Yobe kuwa, mai girma Honorable Mai Mala Buni shi ma za a rantsar da shi karo na biyu. Idan muka zo Kanon Dabo kuma, lokacin da mai girma Abdullahi Umar Ganduje shi ma zai miƙa ragamar mulki a hannun Abba Gida Gida, inda Abba zai fara a karo na farko kenan. Idan muka tsallaka jihar Kaduna, shi ma mai girma wato gwamnan jihar Kaduna Alhaji Nasiru Malam El-Rufai, wanda ya gama karo na biyu, wanda shi ma zai miƙa ragamar mulkin ga wanda zai gaje shi, wato sanat shi ma haziƙin gwamnan nan wato Yahaya Bello ya gama karo na biyu. Idan muka dawo jihar Kogi kuwa, inda zaɓe za a yi nan da ɗan watanni kaɗan, wato gwamnonin Najeriya wanda za su bar gado suna fatan alheri a sabbin gwamnonin da za su gaje su, inda Badaru Talamis shi ma gwamnan jihar Jigawa wanda ya karo na biyu, wanda zai miƙa ragamar mulkinsa ga mataimakinsa wato Malam Ɗanmodi a ranar 29 ga watan nan da muke ciki, watan 5 shekara ta 2003. To waɗannan gwamnoni da na kudu da na arewa muna musu fatan alheri. Sabon shugaban ƙasar Najeriya da zuwa Sanata Bola Ahmed Tinubu, muna maka fatan alheri da mataimakinka Kashin Shatima. A neme mu a Na Ta'ala TV, a danna mana ƙararrawa, a yi subscribe domin kallon cikakkun labaran da sauran kwamedin mu. Salam.